Zangina! Yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana in kun kira ta sallar in ta zo sai ku ga wasu waye za su biyo ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an daure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika ban mu ni da ɗan uwan naki ko za mu ci uku?
Dalla me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da ganin bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan.
Za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin yata.
Dan garwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujera.
Bikin yata. Ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Allah baki haƙuri, ka riƙe mu, ka riƙe mu, ka riƙe mu. Ya haƙuri.
Bikin yata. Da yake an ce maganin biri karan maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh. Na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin yata daga kamfanin Kabuwa Film Productions, jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tage, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba.
Mutane kaga mai tireda sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me ya kai ka? Karambani.
Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya zauna.
Bikin yata labari Abdullah Muhammad, shiryawa Abdullah Mahaƙurci, ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Yin sama ya kaɗe mutum ba ku da amfani.
Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku, teku, teku.
Mutumin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zabarinsa. Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe mun barandami ko kwakwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan a shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi.
Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur, ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga.
Direba makaho, mu je zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Eh? To kwandar da. Tsaya da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu, ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa. Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwa.
Abin da za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai ka ni.
Wannan gashin baki naka ai gara ma ka haske dan bai da ma'ana.
Irin ne lamaru ne.
Direba makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara, sai dai rashin ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barkin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba makaho, mu je zuwa.
Jin daɗin zamantakewa kai da wanda rai ya ɗauka. Zaɓin da na shi na samu har abada kira wani naki.
Jin daɗin zamantakewa kai da wanda rai ya ɗauka. Zaɓin da na shi na samu har abada kirawo ni taka.
Son yana da dalili ƙauna ko batan misali. Samun kina taka kulli aikin da na yi makabuli. Shi dan ido sai da kwalli so zan rubuta da alli. Ga Ta yi daɗi, kin zama wani kwanaki.
Na saka raina amince komai kace zanabi ka. Zan so da mu ai kwatance da bibiyayya gare ka. Hankali na a kwance dahir a zaɓi na ɗauka. Abin ka ya zama nawa, haka nawa ma za na baka.
Ƙauna tsakani da Allah shi ke kaban kuma na baki. San duniya na da illa, kai karmaka gawa aiki. San sha'awa in na kalla mai yin shi ya bar tafarki. Rayuwar masoya kulawa shine a matsayin taki.
Dukkan abin da ka shuka ƙarshen shi za ka yi girbi. Matsala ga wanda ya aika laifi takan samu gurbi. Ga zuciya na ta saka yau gobe har ma da jibi. In dai ina nan a raye raina yana nan da sanka.
Jin daɗin zamantakewa kai yi da wanda rai ya ɗauka. Zaɓin da na shi na samu har abada kira wani naki.
Jin daɗin zamantakewa kai da wanda rai ya ɗauka. Zaɓin da na shi na samu har abada kirawo ni taka.
Son yana da dalili, ƙauna kwabatan misali. Samun kina taka kulli aikin da na yi makabuli. Shi dan ido sai da kwalli, so zan rubuta da alli. Ga rayuwa ta yi daɗi, kin zama wani kwanaki.
Na saka raina amince komai kace zanabi ka. Zan so da mu ai kwatance da bibiyayya gare ka. Hankali na a kwance dahir a zaɓi na ɗauka. Abin ka ya zama nawa, haka nawa ma za na baka.
Ce in ɗauko ma waya saboda ɓata kwalliyata?
To shikenan. Je ki ɗauko min jakata.
Haba Idris, wai baka ga abin da nake yi ba? Barin abin da nake yi zan yi saboda buƙatar ka? Kai.
Amma dai ki san cewa ni mijinki ne ko? Duk abin da kika yi lada zaki samu. Amma ba daidai ba ne a ce ina matsayin mijinki kawai zaki dinga gaya min magana, ki dinga yin abu lokacin da kika damu. Wannan wani irin abu ne?
Ai kaji, an fara magana miji da mata sai a ce haƙi. Ita mata ba ta da haƙi ne?
Kowa yana da haƙƙi, amma wannan abin da kika min ya saba wa doka.
Na yi kwalliya, na yi kyau. Ko kai kanka za ka yaba, amma kawai za ka ci wannan ɗauko maka jaka don ɓata kwalliya ta? Haba.
Shikenan. Ci gaba da kwalliyar, tunda kwalliyar ta fi mijinki muhimmanci.
Ko da ba ta fi ka muhimmanci ba, za ku zo ɗaya. In ba da ban kwalliyar ba, kai ma kanka ba za ka ce in ba ni ba sai.
Ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa don ni ba na jira kuma ba a faɗa min ban mai da martani ba.
A na ga. Kinga, yanzu idan akwai abin da kike da buƙata ki faɗa min, idan ko ba abin da kike buƙata ni fita zan yi.
Da ka ɗauki wayar ka ai.
Me damuwarki da ɗauka ko rashin ɗauka?
Kai dai ka sani wata 'yar iska ce take kiran ka za ku shirya abu shine baka so in ji.
Kina nufin idan waya mai mahimmanci ne zan ki ɗauka ne saboda kar ki min haushi?
Wallahi Jabir, ka faɗi ba nauyi dan ka bani mamaki. Kamar kai yanzu a ce kana biye biyen mata. Ka kalle ni daga ƙasa har sama, me na rasa?
Soyayya na rasa a tare da ke. Kuma da kike magana ina biye-biyen mata, a ina kika taɓa ganin na bi mace?
Jabir kenan. Ni zaka gaya ma haka? Ai sai dai in ba wani labarin ka. Ni zaka gaya ma haka? Namiji kenan. Duk wanda ya ce namiji uba ne ya kwana maraya.
To me kike nufi?
To shafa ka ji.
Matsalar ka aure jahilan mace kenan. Magana ma baki san wanda zaki gaya wa mijinki ba.
Ni ma tun da na zo gidanka baka taɓa faranta min ba. Akwai babban jahili da ya wuce ka?
Ni kike kira jahili?
Idan baki ya san abin da zai faɗa, ai bai san abin da za a maido mashi ba. Don haka nan gaba sai ka san maganar da za ka riƙa yi. In ba haka ba, za ka sha mamaki.
Ƙauna tsakani da Allah shi ke gaban kuma na baki. San duniya na da illa kai karmaka gawa aiki. San sha'awa in na kalla.
Ya za ki cire ni daga cikin girkin namu? Duk da cewa ke kika yi rabi ne rabi.
Kar ka manta fa duk wani abu da kai a cikin kicin ɗin nan a ƙarƙashin umarnin Jamila ne. Shi yasa aikin ya zama Jamilin Jidda.
Banda zuga kai, na tabbatar da za ki bani dama da kin sha mamaki.
To ai shikenan gaba ta fi baya yawa.
To ya magana zuwa duba kan waki Zara'u, za ki je kuwa?
In ka ga babu wani matsala shikenan ai sai in je.
Babu wani matsala, sai dai in za ki je ki ɗan riƙe leda.
Kada ka takura kanka, ko babu leda na tabbatar idan aka je ma ai an yi ko kyautatawar ta yi.
Ai ledan za ta yi kyau wajen kyautatawa, don haka karki musu yayin da ake gaya miki gaskiya.
To shikenan ranka ya daɗe.
To abin da za a yi sai ki shirya an jima da rana sai mu je.
Shikenan yallaɓai an gama.
Da biyayya gare ka. Hankali na a kwance dahir a zaɓi na
Wai ni ko in tambaye ku mana. Wai ya kuke yi da matan ku? Ni fa a gaskiya saura ƙiris in saka wannan banzar mata.
Wallahi tallahi abin da yake raina kenan ka riga na faɗa. Tun da na fito gida nake wannan nazari.
Kun san kusan ki ba akwai. Amma ni kaina ba da ina da zuciya ta nasa. Tare da nake so.
Gaskiya magana gaskiya. Aure damuwa. Ni fa gaskiya duk wanda ya zo tambaye ni shawarar cewa gaskiya zan gama kada ya yi.
Daidai ne huta.
Ni Allah ya haɗu. Saboda ina zaune lafiya da mata. Abin da nake so shi, abin da ba na so ba na mata. Sai lokacin da nake abin da na gani a gida. Allah.
To kai ka yi dace. A ganin nan ni fa in gaya ma bayar Allah nan. Kwalliya in ta fara yi. Wallahi tallahi tsohuwar karuwa. Kwalliya dai. Da wani lokaci.
Ni ko matsalar ta zargi. Wallahi kuma ni ma nan da kuka gani wallahi.
Ai bari na maka wani. Kwalliyar da kake gida. Da a ce iya kwalliyar za ka tsaya babu tsiwa to da abin da su. Amma ni problem ɗin tawa ya da kasance kwaikwaiwa. Tsiwa.
To ba nan ba ai. Matsalar kwalliyar ba shi ake ma ba. Kwalliyar nan sai za ta je anguwa ko ta yi barka. Amma inda dan ni ake ma inda zan ce da ko ban za ka da kyau. Gaskiya.
Wala ina son harka da Big Brother saboda naman su akwai tas.
Ga mutum ne.
Rabin rai. Assalamu alaikum. Ana magana mafita ce.
Ga ni nan zuwa yanzu. Kin shirya ne?
An ne masu yi.
To ni dai abin da zan ce muku, yanzu duk wannan maganar da muke ajiye ta sai daga baya mun ci gaba da tattaunawa. Duk ni lamba ta ƙarfi.
Alƙur'an ƙarya kake ba. Ka ce mana wani ma'aji, kai ka ce wani aiki shirin gidan rediyo.
Wannan ku da matan ku ba za muku abinci, ni ko tana nan, ni wannan ma ya ishe ni saboda na san nawa yana nan a ba za ma ta iya ci ban ba ni.
Mu ma yi mu tashi mu tafi tunda ba zama za mu yi mu.
Kuma an gaya ma zama zani. Allah.
A ku da ƙarin zamana ku tun da ku sai a hankali.
Allah ku je mu kullum mota yana kan tsaron nan farin taka da tawa ɗaya ce ni kwalliya ake mun kai kuma kaga.
Ba ma zan sa ruwan ba yau.
Haba dan Allah, sai ka ce kin manta ni. Ba na son kina wani sanyi face. Allah ku ba damuwa. Ba sai ka ce dai kin manta ni, kin san ni ba wasa. Ba matsala. Okay. To sai kin ji. To shikenan sai na shigo.
Tun daga waje nake jin kururuwar sautin muryarki. Saboda tsananin rashin kamun kai irin naki.
To,
Gaya min da wa kike waya?
me damuwarka da wayan da nake?
Ina a matsayin mijinki za ki kalle ni ki gaya min haka?
Kai ka isa ka tambaye ni da wa nake waya? Kai daga ina ka dawo?
Dama da haushin ki na fita. Kuma wallahi tallahi kika sake gaya min magana makamancin haka, wallahi sai na ƙara miki.
Ni kamara?
Na mare ki.
Za ka san kayi kuskuren marina. Sai na gwada maka cewa ni ma ina da gata. Ai ba daga sama na faɗo ba, da gata na wallahi sai na nuna ma kayi kuskure a rayuwarka. Ba za ka taɓa marin wata ba a duniya. Daga kaina ka daina.
Yanzu dai ki gaya min da wa kike waya?
Kai daga ina ka dawo?
Ke fa mutumiyar banza ce, Nafisa.
Kai ba ce ma mutumin banza ba, sai ni ce za ka kalle ni ka ce ma mutumiyar banza.
Ke ni kike kallo kike mayarwa magana?
An gaya ma!
Abokina Jafar zaman lafiya suke da matar shi. Amma ban da ke.
Ƙawata Jamila, zanna take da mijinta lafiya.
Kai, ni ko ya zan yi da wannan ƙarfin ƙafa?
Salamu alaikum. Ah, wayyo Allah. Gaskiya na gaji da yawa.
Dan wannan tafiyar da muka yi a ƙafa?
Haba Jafar, kafin ka zo fa muka je gidan kawun Musa, kuma kana zuwa ko huta ban ba muka dawo gida.
Sai da na ce miki mu hau abin hawa kika ce ai tattaki.
Ai tattakin yana da muhimmanci saboda yana kore cholesterol ɗin da ke jikin mutum ya zama siga. Shi yasa nake son tattakin.
To kin san da haka me na magana?
Ka san ɗan adam idan aka yi ruwa ya ce ruwa, idan aka yi sanyi ya ce sanyi, idan aka yi zafi ya ce zafi. Kuma kar ka manta ni ma ina ɗaya daga cikin 'yan adam ɗin tunda ba jinnu ba ce ni.
Daɗina da ke kin iya kare kanki da magana da gamsassun hujjoji, da a ce kin fi ni baki. Da ba zan kai labari ba.
To, yanzu dai ba gashi nan za mu ci kuɗin motar mu ba? Bara in je na ɗauko plate.
Zan rubuta da alli ga rayuwa ta yi daɗi, kin zama wani kwanaki.
Wa alaikum assalam.
Bara in zuba ma ka fara ci, na san yawunka yana nan yana tsinkewa.
An gaya miki kuwa kuɗayi ne irin ki. Yi a hankali yake.
Shi ne kika dawo falo kika kwanta saboda ba kya so ki sallah. Ya kamata ki san da cewa sallah tana da muhimmanci a rayuwarki.
Wai ina ruwanka ne idan na yi sallan nan, ina ruwanka? Kai na fa zan yi wa, a'a.
Da ruwa na mana, shi yasa nake miki magana. Yanzu ba 11 ba ta yi na rana, amma har yanzu bai tashi kin yi sallah ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
To idan na yi sallar ka sa kilila ka goge tunda kai ne raƙibu da akibu.
Ko ɗaya, kawai da ina yin ƙoƙarin ne in sanar da ke abin da ya kamata, saboda Allah ya ce ku tsare iyalanku da 'ya'yanku daga shiga wuta.
To idan wa'azi za ka yi, ai daman yau Juma'a, ka je ka ɗauki turmi ka je ka saka shi a cikin masallaci sai ka je ka musu.
Ko ɗaya.
Maka zan je bikin ƙawata Zuri, yasa ka gama ina haɗa kayan nan saboda a can zan kwana.
Babu inda zaki je. Saboda ba zai yiwu a ce ni ki dinga bakanta min rai ke kuma ina faranta miki ba. Ba inda zaki.
Ba inda zan je kace ba, to wallahi sai na je. In ga wanda zai hana ni.
Sai kin je kika ce ko?
Wallahi sai na Eh.
Sai kin je? Okay, ki je in gani.
Mu zuba ne.
Ina za ka?
Ba na hanya na wuce.
Ba zan baka hanya ka wuce ba saboda tun da nake da kai nan gidan baka taba ɗaukar kaya ka sa ba. Ka yi gayu irin haka sai to ba inda za ka kana nan.
Nafisa, wallahi na fi ki rashin mutunci. Idan baki bani hanya ba wallahi zan gwada miki.
Dan ka min rashin mutunci yanzu sabon abu ne, ai saman wani ka ɗora kuma na saba. Wallahi ba inda za ka.
Ki matsa min na wuce mana.
Ba zan matsa ba, ba inda za ka. Ba wani abokai za ka je wurin ƙawayen ka mata. To ba inda za ka fita.
Na fi ƙarfin na ɓoye miki saboda ko da na faɗa miki ba abin da kika isa ki. Zan miki rashin mutunci Nafisa, matsa ki ban hanya mana.
Rashin mutuncin sabon shiga ne, ai ka saba, kuma ni ma na iya ka iya sai ni me Ba zan matsa ba.
Matsa min in wuce. Ki matsa min na wuce na gaya miki.
Na ce ba zan matsa ba! Ni kamara?
Na mare ki.
Ni ka
Ke
wallahi tallahi sai ka gani ba ka da mutunci. Ni za ka hauka na ne ka iya hauka a cikin gidan nan.
dakata, ki bari fa. Wai!
Daga nan aka ɗaura Abubakar da Zainabu aure. Shi kuma Alhaji Shehu yana damar abin da ya aikata. Yayin da kotu ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari har na tsawon shekara 5. Bayan aurensu, shi kuma Alhaji Mustapha ya yi musu biza za su je su sauke farali.
Gaskiya littafin nan ya yi daɗi kuma ya isar da saƙo. Ya ma sunan shi kika ce?
Birnin Boko.
Lalle kam. Dama akwai maganar da nake so na yi da ke kuma aji littafin.
Ina sauraron kayan labai.
Ya kamata mu tsara ma rayuwarmu yadda za ta kasance wajen tarbiyyar 'ya'yanmu tun kafin su zo. Ko ya kika ce?
Wannan ma magana ce mai kyau. Amma ka san ba zai wuce bisa koyarwar addinin Musulunci ba. Domin ka san Musulunci babu abin da ya bari.
Na san da haka, amma ya kamata a ce mun tsara komai na tarbiyyar 'ya'yanmu tun kafin mu zo ya zama a ƙa'ida yake.
Haka ne. Akwai wani littafi mai suna Tarbiyyatul Aulad. Za mu duba shi. Domin littafin akwai hadisai masu yawa da suka magana akan tarbiyya a cikinsa. Idan ka fita sai ka siyo mana shi.
Insha Allah zan so yi. Na san ke akwai dubu-dubun littafi inda kike burge ni akwai kula da ibada.
To shikenan ranka ya daɗe.
Au, a fasa mun kai ma zaki kike kira na da ranka ya daɗe.
To ban fasa maka kai ba zan fasa maka mijina.
Kin san me nake son gaya miki? Duk namijin da ya kasance ya same ki, to wallahi ba zai iya ƙara kishiya ba.
Haba dai.
Ke ma kin san da hakan ai. Duk namijin da bai samu mace irin ki ba, yayi asara.
Allah mijina.
A, sai na ma faɗa.
Ta saka yau gobe har ma da jibi, in dai ina nan a raye raina yana nan da san.
Yaya, me zan gani haka?
Ai na ji daɗin zuwanki, wani da Allah ya kawo ki. Kin ga kicin, wallahi kicin na shiga nake ɗan dafa taliya.
Da kanka kuma kake girki?
Gaba ɗaya ma na rasa ma yadda zan kullo mata. Shiga ciki mun da Allah. Ungo.
To ita Anta Aliyar ba ta nan ne ko ba ta da lafiya ne?
Kin ga bana amsa tambayar da bata da ma'ana. Kawai ki je ki abin da na saki.
Daga zuwan baƙo kuma yaya sai a sashi aiki sai ka ce ya zo gidan gwagware?
Ha, to ba gwanda magorin ba da yake sauro. Ba mamaki yana da abin yi. Ni fa ga ni nan kullum ina shan wahala aikin banza kawai. Da Allah ki shiga ki je ki min abin da na saki.
Ta yaya ma za a ce wai ba zan je wurin bikin nan ba? Ka san yadda muke da Zubi kuwa?
Ko tub da taya kuke da ita. Na riga na faɗa miki cewa babu inda zaki je.
Wallahi baka nemi zaman lafiya ba Idris, saboda wallahi sai na je.
Yau fa da sulhu na tashi. Na biyo miki da abubuwan nan saboda ina so mu samu maslaha. Ni kenan kina so in dinga faranta miki rai, ni kuma kullum ina cikin bakin ciki.
Wallahi sai na je. Da ƙawancen mu ya lalace, gwanda aure na ya lalace.
Auren ki lalace miki nace. Kina nufin mutuwar auren ki kenan?
To sai me? Ko a yanzu ka sake ni kamun na gama idda sai ka ga ƙofar gidanmu cike da masoya saboda ni mai kyau ce.
Ke mai kyau ce. To idan har zaman kanki ke ga ƙofa nan ki fita in gani.
Wallahi sai na je, ba ne zaka fita ba, ba dai fa a gidan zaka zauna ba, kana fita ni ma zan fita. Dama kawai dan kaka zo ka ga gidan Arfa ne, ka ce ban tambaye ka ba, shi yasa ma na gaya maka.
Jin daɗin zamantakewa kan yi da wanda rai ya ɗauka. Zaɓin da na shi na
Shi yasa na zaɓan maka wannan kayan. Kaga ko yadda kai kyau, anya ba liƙaf ɗina zan ɗauko maka in baka ba.
Duka ɗinki kuma a wani dalili?
Saboda kar a dinga kan lemon kai a waje, ka san an ce ido guba ne ko?
Kar ki damu, zan kula miki da kaina duk inda na je babu abin da zai same.
Ga jakarka.
Son yana da dalili ƙauna ko ba ta misali. Samun kina taka kulli aikin da na
Allah ko?
Ƙwarai da gaske, kamar wata daren 12.
Ke kuma ba kya buƙatar hoda. Kyanki yana nan musamman ma in kika yi fushi.
Kamar haka?
Ni dai zan tafi, me kike so in kawo miki?
Babu abin da nake so ka kawo min illa ka dawo min da cikinka da yunwa ba tare da ka ci komai ba, ni kuma zan cika maka cikin dab da abinci kuma abin da ka fi so.
Ko? To shikenan zan tafi, Allah ya miki albarka.
Amin amin mijina, a dawo lafiya.
To matata.
Raina a kwance dahir a zaɓi na ɗauka, abin ka ya zama nawa haka nawa ma za na baka.
Wannan jakar waye?
Sai ki tambayi jakar, ba mamaki ki iya samun amsa daga gare ta.
Ba na son rainin hankali, tambayar ka nake, jakar waye aka kama ita har cikin falo na?
Ni kuma ce miki aka ina son raina hankalin? Ko sanarwa aka bayar a gidan rediyo cewar ina son raina hankali?
Anti, dama kina ciki.
Ashe ba kuwa asuba muka yi. Har ta shiga cikin kicin ɗina ta dafa min abinci ba tare da izinin matar gida ba.
Ai na zaci baki da lafiya. Na zo na tarar da mai gidanki yana dafa abinci.
Ka san ba na son a ringa taɓa min kayana saboda kayana masu tsada ne, 'yan waje ne. In suka ɓata sun ɓata kenan, in dai za a biya waɗanda suka ɓatar.
Ke ki ringa tattauna kalmominki, kada lafazinki ya sa ki aikata abin da zaki da na sani.
Da na sani, ai daɗi na ya ce in yi komai ba komai ba ne ba.
Amma dai bai faɗa miki abu mai kyau ba.
Ke dakata, in kika kuskura kika zagi babana sai na yi miki ƙasa ƙasa a cikin gidan nan.
Ina ɗaga miki ƙafa ne saboda ke matan yayana ne. Amma tunda baki da mutunci ina daidai da ke.
Ke, ci min daga gida.
Amma yaya kana jin duk abin da take faɗi saboda babanta mai kuɗi ne.
Kin ga nan gidana ne, yadda nake so haka za a yi. Saboda haka ki fita min daga gida kafin ranki ya ɓaci.
Ba labari ba ne, zahiri ne wannan abin da yake faruwa kenan a yankinmu. Idan mata za ta yi abu dole sai da izinin mijinta, saboda haka ni na ce miki ba za ki fita ba.
Wallahi sai na fita saboda kana sa ƙafa kana fita ni ma zan fita saboda ban ga dalilin da zai sa ka hana ni fita ba.
Kin ga idan har kika sake kika fita, to ni mijinki ban yafe miki ba.
Dama Allah ne yake yafe wa mutum ba wani ba. Sai na je. Na ma faɗa maka dan ma ka ji da gaske wallahi sai na je.
Yadda ka san zaman bariki muke da wannan yarinya. Ni ba na gane kan. Kai yarinyar nan ma abin da yake matuƙar ba na haushi da ita. Idan na sa hannu na buga yarinyar nan fa ƙoƙarin ramawa take.
Ka yi kuskuren dukan ta gaskiya kuskure. Amma ni kaina ina ganin Shamsiya ba za ta ƙara kwana a gidana sakin ta zan.
To kana nufin yanzu idan ban ɗaga hannu na buga Nafisa ba, ta yaya zan wuce takaicin da take kusa min kullum a cikin gida?
Matsalar ku kullum ƙara yaɗuwa take. Duk wata ɓangare na kullum farin ciki ne ƙara shi.
Dan Allah ya kake, wata hanya kake bi, nuna mana ita ma mu bi ta.
Gaskiya ba yin kuɗi ba ne. Wajen malam Awal ne.
To kaga wanda ka haɗa da shi. Saboda wallahi tallahi abin da yake damu mu kenan. Kullum a ce kana cikin gidanka amma matarka ce za ta mallake ka. A cikin gidanka ba za ka iya ba da simple umarni abu ba?
Kai, ni fa mutumi na gwara mu tafi saboda gaskiya idan aka bari yadda zuciya na take tafasa, idan muka je wallahi na koma gida zan yi alƙali. Gwara mu tafi yanzu.
Ai ba magana tafiya ba. Ji ba, ni wallahi ko nawa ne ni zan biya in su ba za su iya ba ka haɗa ni da malamin nan ni ma ya mun aiki.
Malamin duba ba ne. Ilimi kawai zai ɗora ka kai hanyar magabata. Idan ka bi zai zama mai sauƙi.
Yanzu abin da za a yi, ka kira shi a waya, ai kana da lambarsa.
Assalamu alaikum. Malam ni ne. Daman wani matsala ne ya faru shi ne nake so in tambaya shi kana gida.
Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ke kama ni.
A kullum fatanmu shi ne Allah ya haɗa mu da mai zuciya
Ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya ganshi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da nake ta kiran wai ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.